Freedom Radio Muryar Jama'a akan mita 99.5 zango na FM. Ga shirinmu na gaba, shirin ilimi zamantakewa.
Ilimi zamantakewa, kowane fanni a rayuwa, duka biyo da mikewa, mu riƙe kar mu sakewa, ci gaba zai ta karuwa. Ilimi gatan rayuwa, ilimi hasken rayuwa, ilimi gishirin rayuwa, ilimi fitilar rayuwa, mai kawo nesa kusa, ilimi gagara gasa, jagora na matasa, sakalin ɗaukar fansa, ba a neman sa da wasa. Ilimi jari gun ɗan adam ko bai kasa komai ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a cikin shirin ilimi zamantakewa kashi na huɗu. Matasa maza da mata da sauran al'umma gari, da fatan an tashi lafiya, kuma mun ruɗo wannan tasha ta Freedom Radio muryar jama'a domin sauraron wannan shiri na ilimi zamantakewa wanda ni Kamilu Saminu zuwa ciki nake gabatarwa tare da tallafin abokiyar aiki
Jamila Abdullahi Macika.
To kamar da aka sani, shi wannan shiri na ilimi zamantakewa an tsara shi ne domin zaburar da matasa da ƙara musu ƙarfin gwiwa gurin tashi su nemi ilimi, in kuma sun sami ilimin su yi amfani da shi wurin samawa kawunan sana'a domin dogaro da kai, su samu abin kalaci. Kuma a cikinsa ana wayar da kan matasa domin su ƙauracewa miyagun abokai gurɓata gari wanda za su iya jan su da zuwa hallaka. A wannan mako ma shirin ilimi zamantakewa ya ƙara samun bakoncin wani matashi wanda shi ma zai zo ya bayyana irin baiwar da Allah ya bashi ta hanyar ilimi. Matashi, menene sunanka?
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Umar.
Da fatan dai an samu abin dogaro da kai.
Kwarai da gaske.
To kafin ku ji bayanan nasa, bari mu waiwayi fanninmu na tsokaci akan mahimmancin ilimi.
To, kamar yadda wannan mawaƙiya tamu ta yi bayani akan operation, ina so in ɗan ba.